Da cin mutuncin juna.
Bismillah ya Allah maƙagina, ya masanin dare har zuwa rana, mai mulkin mu Allah mafarina, Allah maƙagina, ya masanin dare har zuwa rana, mai mulkin mu Allah mafarina, mai ba da mulki in ba shi ba Allahu.
Hankali ba da gaba ba.
Mai mulkin mu Allah mafarina, mai ba da mulki in ba shi ba Allahu.
Hankali ba da gaba ba.
Mai mulkin mu Allah mafarina, mai ba da mulki in ba shi ba Allahu. Mai mulkin mu Allah mafarina, mai ba da mulki in ba shi ba Allahu.
Hankali ba da gaba ba.
Da ɗayar darka.
To, kamar yadda na faɗa, a wannan shiri ana saurara sa kai tsaye, musamman ma a kafa yaɗa labaran mu ta Express Radio. Kuma kafin da ce komai, ya kamata mu kirawo Ɗahiru Gambo Madobi na Annabi, ya ce saka masa na Annabi, ya buɗe taro da addu'a. To, bismillah, ka zo ka buɗe nan taro da addu'a.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mu karanta ƙul huwallahu ƙafa uku. Ubangiji Allah ya ba mu nasara. Wani abu da muka samu a gaba, Ubangiji Allah ya sa alheri ne ga Najeriya. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama.
Shi aka sa kwamandan lardin Beirut, Mejo aka ga shi.
Mai sirrin Fatiha.
Commander of Five Battalion na Company aka sa guda
Allah ya ba mu nasara.
To, alhamdulillah, na yi tsallake, ina neman afuwa. Akwai Alhaji Tukur Usman, shi ma iyaye na wannan ƙungiya na rundunar dawo da martabar siyasar jihar Kano. To, alhamdulillah, kafin mu shiga cikin shirin, akwai, kamar da na faɗa muku, Honorable Jafar S Jafar, wanda shi ne shugaban kwamitin koli yaƙin neman zaɓen 2019 na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma sakataren tsare-tsare na wannan ƙungiya, da shi za mu gabatar muku da wannan shiri. A ita wannan ƙungiya, na tabbata za a kirawo ita kanta shugabanta domin ya faɗi manufofinta. Amma ni na ga kafin nan ya kamata a ce rundunar dawo da martabar siyasar ma Najeriya gaba ɗaya. Ni kamar yadda na gani kenan, tunda ai ba Kano ne kaɗai ba, an san Kano ita ce cibiyar siyasar jihar Kano da siyasar ƙasa ma baki ɗaya. To, ya kamata a ce wannan ƙungiya ta yi rassa domin a dawo da martabar siyasar ma Najeriya. Kasancewar duk wanda ya kalli siyasar yanzu ya ga irin abubuwan da ake faruwa, domin kowa sai ya hau doron aƙida aƙida, kuma matasa ba na jin sun ga wannan aƙidar. Shi yasa za ka ga ko da yaushe, ko mu da muke magana a kafafen yaɗa labarai, za ka ga muna zaune sai ka ga dattijo an ruko shi ɗan shekara 90, 95, yana tafe, yana tafe, yana "Ku kai ni, na ji ana filin siyasa ba haka ake ba." Sai ce sai kasa bacci, ya ji ana can ana rigima a can, sai ka ga ya ce ya kasa bacci har gari ya waye, saboda shi ba haka ya gani ba. Ana ta ambatar fakewa da aƙida aƙida, shi bai ganta ba. Da Allah hajiya, ku ba mu guri mu dan magana, mu faɗa musu mai aƙida. Sai ka ji ma abin tausayi, abin tausayi ba haka yake ba. Amma dai ga maciji ba a nuna ja. Honorable Jafar ɗan Jafar, za ka iya fitowa domin ka ci gaba da gabatar da waɗanda za su faɗa mana shin menene manufar wannan ƙungiya ta rundunar dawo da martabar siyasar jihar Kano.
'Yan uwa Masu albarka da suka hallara a wannan waje, musamman His Excellency Alhaji Umar Yakubu Dan Hassan, kuma kamar yadda ba na so in maiman abubuwan da aka faɗa, an karanto waɗanda suke high table, wanda su suke da cikakken haƙƙi na assasa wannan abu. Kamar yadda kuke gani, wannan runduna an assasa ta ne da kusance kamar yadda kuke ganin mu akan high table, kamar yadda Hajiya Salamatu ta faɗa. Muna yi wa dukkanin mutanenmu na wannan runduna da suka zo daga 44 Local Government, mune musu barka da zuwa wannan waje. Haka gidajen talabijin, mune musu barka da zuwa a wannan taro namu mai albarka. Kamar yadda Hajiya Salamatu ta faɗa, take cewa ya kamata wannan rundunar da jigajigan da ta gani, ya kamata a ce ta faɗaɗa ta tafi zancen tarayyar Najeriya. To gaskiya ina jin Hajiya Salamatu ta ɗan yi tuntuɓan harshe, mu mun keta mun tafi har Afirka. Saboda siyasar Najeriya siyasa ce wacce take tana na so ta kewaye Afirka. Haka kuma jihar Kano yana daga cikin abin da ya sa muka zaɓi mu yi wannan taro a cikinta, saboda ita ce cibiyar dimokuraɗiyya ta siyasar Arewa. Kuma a Arewa ma muka zaɓi mu zo gidanmu, gidan wato ainihin babanmu, Allah ya ji kansa, Malam Aminu Kano. Domin duk sanda kace za ka yi magana ta farfado da ko ceto da dimokuraɗiyya, to maganar gaskiya, Allah ya ji gare Malam Aminu Kano yana da haƙƙi mai matuƙar girman ka kira sunansa, ka zo inda yake ka yi wannan taro. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kullum kamar yadda muke faɗa, gwagwarmaya ta siyasa hanya ce ko ce turba ce wacce in ka yi ta da gaske da manufa da aƙida, ba na raba ɗaya biyu, za ta kai ka aljanna. Duk abin da kake da kyakkyawan niyya, sai ka kalli baya. Yanzu na gama faɗar marigayi Malam Aminu Kano, wanda ka daɗa buɗawa za ka kira su Sir Ahmadu Bello, Sardauna, su marigayi Tafawa Balewa da ire-iren su. Ga su nan, kullum muna tuna su da martabarsu da kimarsu da darajarsu, saboda mai gwagwarmaya suka yi domin sama wa al'umma rayuwa wacce take mai inganci. Don haka gashi har yanzu mun kasa mantawa da su. Da wannan nake so in daɗa gaya mutane, makasudin wannan ƙungiya shine muna so mu gaya wa duk wani wanda yake ansa sunan dimokuraɗiyya da siyasa a Najeriya, ya kamata ya tausaya, ya waiwaya, ya kalli abin da mazan jiya suka yi. Ana siyasa ne don a sama wa mutane sauƙin rayuwa. Ana siyasa ne don a sama wa mutane ilimi, a tare rayukansu, a sama musu walwala. Wannan shine abin da mazan jiya suka yi, kuma haka ake so a ci gaba da samun wannan yanayi ga dukkanin wanda yake jagorantar tafiya irin ta dimokuraɗiyya. Alhamdulillah, mun ce za mu irgo jigajigan dimokuraɗiyya a wannan ƙasa, ni ina jin sai dai fito a matsayin matashi, amma akwai wayanda suke sun zama iyaye, sun zama kakanni ma. Amma zan yi magana ne watakil bisa ga yawun matasa. Dole ne mu ci gaba da kwatantawa kullum. Kada mutum ya damu da cewar sai na riƙe mukami kaza ko sai na tara wata dukiya. A mulki na adalci ba a tara dukiya da mulki. Idan kana so ka tara dukiya, to kamata ya yi ka samu jari sai ka shiga kasuwa. Amma mulki ka yi shi don tausayi, ka yi shi don adalci. Wataƙila mun ɗauka cewa siyasa za a yi ta don mukami ne. Kowa ya sani a wannan ƙasa ba za ka yi zancen tarihin siyasar mai girma shugaban ƙasa ba ka sa ba. Mun fara gwagwarmayar nan tun daga farko.
Wataƙila mun ce za mu faɗi me muka yi, bai wannan lokacin ba zai ishe mu ba. Amma mu murnar da muke shine yanzu za a ce ai Honorable Jafar S. Jafar ya riƙe rundunar matasan Buhari, ya yi kwamiti na ƙasa ɗaya, biyu, uku, huɗu, duk mun yi, akwai wannan kambunan a jikinmu. Amma babu wanda ya taɓa jin mun ce dan me ba a ba mu mukami ba. Ba wannan ce alƙiblar ba. Abin da muke faɗa shine a tausaya wa al'umma, a ba su rayuwa wacce take mai inganci. Babu wanda zai mana gorin APC, mu muka yi tallata tun daga ƙasa har jiha, kuma har yanzu muna maimaitawa. Duk wanda zai riƙe mukami ya riƙe, ba matsalar mu ba ne, amma rayuwar al'umma ta samu sassauci, rayuwar al'umma ta samu yanci, talaka ya samu shi ma ya yi ilimi kamar yadda a baya duk wani babba da zai daga hannunsa a ƙasar nan abin da ya tsinci kansa a ciki kenan. Ba mu da wata manufa da ta wuce haka. Kuma muna so mu gaya wa duk wanda yake jin mu, gwagwarmaya domin talaka ita muka zaɓa, ba za mu daina ba, ba za mu fasa ba. Samun nutsuwanmu da kai shine ko da duk wani ɗan dimokuraɗiyya daga kuma kowace jam'iyya kake, shine mu ma'auninmu da sikelinmu shine za mu ga wace irin rayuwa ka sama wa al'umma. Idan ka sama wa al'umma rayuwa mai inganci ta tausayawa, wallahi kai ɗan wannan runduna ce ta ceto dimokuraɗiyya. Saboda haka ina jin ba zan faɗaɗa da yawa ba, tunda akwai ainihin jagora wanda muka saka a gaba ya jagoranci wannan runduna, shine mai girma Alhaji Umar Yakubu Ɗan Hassan. Da yawa nakan ji suna cewa ba su ji motsin His Excellency ba. To ka san shi turnukun siyasa, in siyasa ce siyasa, akwai turnukun da in mutum ya shiga, in ba ka samu makusancinsa ba, ba za ka san a ina yake ba. Ya kamata in sanar muku Excellency yana daga cikin wanda aka gwagwarmaya aka dawo da mai girma shugaban ƙasa. Domin da ni da His Excellency da kuma mai girma ministan tsaron Najeriya da kuma Allah ya ji ƙan Hajiya Hindu Jafar Ɗan Malam da ɗan uwa Alhaji Haruna insha Allah da kuma mai girma Profesa Muktar Banana da mutane da yawa. Haka aka kira mu, aka kai mu har Bila, muka zauna da mai girma Malam Mamman Daura. Ya sanar mana, ya ce ya yadda mu ne 'yan gwagwarmayar da muka gina tafiyar Buhari. Kuma yana so mu je mu yi ƙoƙari mu sake yin abin da muka yi, mai girma shugaban ƙasa ya dawo. Mai girma shugaban ƙasa, alhamdulillahi, an ba shi uzuri da gaske gaske, saboda farko damarsa ta turmi na farko za ka ba da uzurin cewa ya gamu da larura, wanda hankalinmu ya tashi ƙwarai da gaske. Wannan ce ta sa da aka ce mu dawo fage na biyu, duk wanda yake bibiyar kafafen yada labarai ya san abin da muka iya yi, kuma Allah ya ba mu nasara. Mai girma shugaban ƙasa, ba na jin za a sami wani bawan Allah da al'umma, musamman masu ƙaramin ƙarfi, suka nuna wa soyayya, suka gamsu cewa zai ceto su daga cikin halin da suke ciki. Ya mai girma shugaban ƙasa, da ce alaƙanmu irin ta dace wacce za mu iya waya mutum da mutum da daddare ko da safe da asuba, wataƙila ba sai na faɗi wannan a nan ba. Amma kasancewar kowa ya san an ci karo da 'yan tamori, wanda su abin da suke gani shine bayan an gina biya za su yi su kankane su yi kaba gaba su tara abin duniya. To game da na faɗa a baya, ba wannan ce ta sa muka yi ba, shi isa har muke magana da muke yanzu. Don haka mai girma shugaban ƙasa, ni shawarar da zan bayar a matsayina na wanda ko ban da wani haƙƙi, dole ina da haƙƙi da ni aka gina. Mun sai da ranmu da rayuwarmu da dukiyarmu muka gina wannan abu. Mai girma shugaban ƙasa, a taimaka a yi duk yadda za a yi rayuwar al'umma ta tsira, a yi duk yadda za a yi a sassauta wa mutane rayuwa, musamman hauhawar kayan farashi na abinci da abinci yake neman ya gagari al'umma.
San a Najeriya akwai hukuma wacce aikin ta kula da tasarrafi da albashi, abubuwan tasarrafi da albashin ma kanshi da kuma kayan abincin ma. Kowanne ya kamata a tsaya a yi masa kallon gwagwab, a yi kallon adalci. Idan abincin nan an ci karo da 'yan rashawa, ba zai noma a Najeriya ba. Mai girma shugaban ƙasa, a yi duk yadda za a yi a shigo da shi, shi ne za ka fita a hannun Allah. Mai girma shugaban ƙasa, mutane su ci su rayu cikin sauƙi. Mai girma shugaban ƙasa, shi ne abin da Allah zai tambaye ka. Me ka saka, me ka hana, mai girma shugaban ƙasa, shi ne abin da Allah zai tambaye ka. Duk mutumin da ya ba daidai ba, mai girma shugaban ƙasa, ka sauke shi, ka maye gurbinsa da mai nagarta wanda zai iya. A to zan ɗan takaita haka, kira shi mai girma His Excellency Alhaji Umar Yakubu Dan Hassan, domin a gunsa ne wannan ɗan sharar fage ne kaɗan, shi ne zai ba mu gundarin makasudi da dalili na wannan gagarumar tafiya da muka ɗauko ta ceton rayuwar al'umma iya gwargwadon abin da Allah ya ba mu iko.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko zan fara godiya ga ɗumbin magoya baya da al'ummar da suka samu dama suka halarci wannan taro na yau. Domin wannan taro zai kasance wani tarihi ne a Kano da za a sake kafa. Dalilin da ya sa na faɗa haka, wannan gida da muke ciki muke taro, Allah ya ji kan Malam Aminu Kano, sanadiyar gudunmawar da ya ga al'ummar Najeriya har aka kafa wannan cibiya. Jam'iyya ta ƙarshe ita ce jam'iyyar Ceto Al'umma, PRP. Wani yanayi aka shiga a wancan zamanin, mutane suna cikin ƙangi na zalunci da ake musu. Allah ya ji kan Malam Aminu, suka taru suka kafa jam'iyyar nan, har aka zo aka yi nasara, aka yi maganin wannan cin zali, mutane suka samu 'yanci. Wannan 'yancin mu muka zo muka samu 'yanci yanzu. Ba da sun wata gwagwarmaya ba, da mun samu kanmu da muke ba yanzu haka. To a halin siyasar Kano ta dagule, an koma wancan yanayin na baya. Siyasa rigar 'yanci, amma a Kano a yau duk mutumin da yake siyasa, na kalubalanci kan wace ce take da kake da 'yanci na ɗan jam'iyya ka fito ka faɗa abin da ya dace, babu. Saboda haka wannan damuwa ta sa tun muna magana da juna mu a nan, amma ga ya dace mu zo mu zauna mu ga me ya kamata mu yi don mu kawo gudunmawa, mu kafa wani tushe da za a wayar da mutane kai cewa siyasar nan fa ba bauta ake a ciki ba, a'a, kowa zama ake da mutunci da martaba da 'yancinsa. Amma ta yau dukkanin jam'iyyun da muke da su sun shiga wani irin yanayi, ba ka yaron wane ba za a yi komai da kai. Haƙƙi na al'umma su zaɓi wanda suke so a kowane mataki an ƙwace, kuma kowa ya waje ɗaya zira ido. Mu muka ce zira idon nan ba zai yiwu ba, za mu zo mu kafa wani abu yau ga al'umma Kano. Duk wanda yake da kishi, yake da damuwa akan yanayin nan da yake tafiya ba daidai ba, ito ya shigo wannan runduna tamu, za mu dunkule mu kalli wacce jam'iyya a ciki za mu shiga mu cusa kai mu kawo gyaran nan da gida shi. Wannan ƙungiya ba za mu ta zama a ƙungiyance ba ne, za mu kare a cikin jam'iyya, amma kafin mu shiga sai mun ta kira, mun ta wayar da kai. Duk mutumin da yake Kano ya san damuwar da muke ciki a siyasa. Ita ce ba wata jam'iyya da ake baka iko ka zaɓi abin da kake so don baka isa ba. Kowa sai zai ɗauko yaransa ya naɗa. Ba wani shugaba za ka ce zama aka yi aka zaɓe, babu shi. Kuma jam'iyyar nan da haka suka taso. Lokacin 98 da aka kafa jam'iyyar nan na farko, kowa ya san kowanne waje su suke zauna su yi hukunci da ya dace. Yanzu ko sai dai ito daga sama. To gini an ce a faro daga sama ba ɗore yake ba. Isa muka san wannan abun za mu zai ɗore. So mu da muke da fahimta mu zo mu haɗu waje ɗaya. Ina kira da duk ɗan Kano da ya san cewa wannan tsarin da ake tafiya ake ado da zalunci yanzu, dai yanzu zalunci ya zama abun ado.
Siyasa yaƙar zalunci take, amma yanzu zalunci shine abin ado. So mu zo mu haɗu mu guda, mu yaƙi wancan zalunci da ake da cikin siyasa. Mu ba da gyara don kowa ya samu 'yanci, mutane su riƙa zaɓo abin da suke so da kansu. Wannan shi ne babban ciwo ma a siyasar Kano. Kuma wannan, kamar yadda masu magana da baya suka faɗa, ba iya Kano ya tsaya ba. Kusan duk ƙasar inda kaje sai ga gurare kaɗan ne suke da dama har mutane suke iya zama su kwatanta nuna abin da suke so. Amma duk yanayin kusan iri ɗaya ne. So yadda muka fara haka, akwai wasu duk muna ta magana da su a ƙasa, suna nan wasu wuraren sun fara yunƙuri za su kafa wannan. Fatan mu wani lokaci kaɗan sai a ji wannan runduna ta kewaye ko'ina. Mun taru gaba ɗaya, mun yaƙi abin da yake damu. Idan muka zauna muka zira ido, yara da suke tasowa yanzu suke shiga siyasa ba su san ya take a baya, mu muka sani. Hakkinmu ne yanzu mu zo mu tsaya, mu ce abin nan da ake yi ba daidai ba. An ƙwace wa mutane 'yanci, an ba su kayansu. Ba kokawa za mu yi kan wane ya zama wane wa, a'a. Duk ba ta kai da haka ba tukuna. Amma 'yancin ma na mutane su samu damar zaɓar a mai musu da kayansu. Saboda haka na ƙara kira da duk na asalin jihar Kano, tunda yanzu magana muke ta Kano, daga nan muke son fara ba da misali da yake da ciwo da damuwa akan wannan. Wannan ƙungiya tamu mun kai ta kowace local government, mun kai ta kowace mazaɓa. A fita a je a yi rijista a mazaɓu. A shigo wannan ƙungiya lokacin za mu taru mu shawara, mu ga cewa ina za mu shiga wannan manufa tamu ta dire, sai mu haɗu gaba ɗaya mu shawara. Saboda haka ciwon nan kowa ya san da shi, ba wanda bai shafe shi ba. Amma tsoro da kwaɗayi da igiyar zato da aka rataya mutane, sai an kasa fito a yaƙi abin nan. To ga shi mun kafa. Saboda haka ina kira duk wanda ya san cewa yanayin nan na yanzu ba daidai ba ne, ya zo mu haɗu mu kawo gyara gaba ɗaya. Ba zancen jam'iyya, kowace jam'iyya kake in ka zauna kai nazari za ka kai, in ba sa'a ba kana da samun kanka sai ka amar da kai sha. An yi wahala da ku, amma yanzu ko shawara ba ka isa ba. Amfanin ka sai lokacin zaɓe a zo a ce da Allah ku taho. Ana gama an jingine ka sai wani zaɓen ya taso. To ba haka siyasa take ba. Saboda haka akwai haƙƙi a kanmu a yanzu mu jagoranci wani abu zai kawo gyara don matasanmu a baya za su zo a baya mu su ji daɗi. Idan aka tafi da wannan yanayin da ake bautar da mutane da sunan siyasa, to matasanmu a gaba za su zama abin tausayi. To ina kira ga al'umma gaba ɗaya da Allah, da abin da na faɗa kowa ya san shi, kowa ya gan shi kusa da shi, kowa kuma ya ji shi a jikinsa. Saboda haka lokaci ya yi mu ce a'a, ya isa haka. Zalunci da Kano ta yi suna, Allah ya ji Malam Aminu Kano, jam'iyyar ceto al'umma, kuma ta ceto al'umma. An ɗauke haraji, an yi abubuwa da yawa. To yanzu wannan tafiya ta ceto mutane daga zaluncin da ake musu. Idan ba mu tashi mun wannan yaƙin ba, to ƙarshen da gaba ɗaya na babu sai dai su ta zagi mu saboda mun zo mun kasa komai. To daga yau duk mutumin da yake da ciwo da damuwa da sha'awar abin da ya inganta na siyasa kyau, 'yanci kuma mutane, zaluncin da ake a daina, ɗauki ɗora a daina, ya zama ubangida a daina, to ya zo wannan ƙungiya ta mu ya yi rijista a mazaɓarsa. Da ikon Allah akwai kuma tuttuka da ban za mu kakkafa, za mu ci gaba da tattaunawa da mutane. Mu gyara muka zo yi, duk masu buƙata su shigo, ba wannan lokacin ya zo duk wanda aka ga ya dace zai kawo manufar da muke so, sai mu dunkule mu mara masa baya ko a ina yake. Yawa, amma yanzu ba za ta yiwu ba sai mun haɗu mun gina wannan tafiya. Saboda haka ina kira ga wanda suke shugabanni ne a mazaɓu da ƙananan hukumomi, su buɗe rijista su nemi jama'a su musu bayani. Mu gyara muke so a siyasar Kano.
Damuwar ta isa, ta kai gaci, mun ga ya kamata a tsaya a haka. Mu zo za mu yaƙi domin sai mun dawo da talaka 'yancinsa da 'yan barin da siyasa suka ƙwace. So ina ƙara godiya ga duk wanda suka zama dama zuwa wannan waje da wanda suke gida, kuma ina fatan wannan kira namu zai tayar da wanda suke bacci. Kano ta yi sunan mutane masu ƙwazo, amma yanzu ragwanci ya shigo mana da yawa. Mu da muka rage da ɗan alamar ƙwazo-ƙwazo bai kamata mu zira ido ba. So muna neman duk wanda suka san gyaran nan da muke faɗa suka fahimce shi, dala ku zo mu dunkule mu ceto jiharmu, mu ceto al'ummarmu don mu taimaki na baya. Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya daɗa ba mu sa'a. Kamar yadda Jafar ya ce, a cikin mu akwai wanda duk za su zo su yi ƙarin bayani. Mu muka haɗu gaba ɗaya, duk muna hira, muka ce hira na ta ƙare, ku zo mu zauna, me za mu yi akan yanayin siyasa? Shi ne muka fito da wannan ƙungiya domin ceto demokaradiyya a jihar Kano, wanda zai zama a ƙasa gaba ɗaya. Allah ya saka da alheri malam.
Jagoran wannan runduna ta ceto dimokuraɗiyya a Kano da Najeriya baki ɗaya, shugabanni wanda suke kan high table, manyan baƙi, 'yan uwa masu kishi, 'yan jarida, sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi, kamar yadda wayansu jawabai suka gabata, wannan ƙungiya ko wannan runduna kamar yadda aka sa mata ta ceton dimokuraɗiyya. Idan an ce abu ya zo da kalma ta ceto, ceto, to yana nuna alamun cewa an shiga wani matsayi wanda yake na rashin jin daɗi ga al'umma. Dimokuraɗiyya kamar yadda ya kamata ta kasance a ko'ina ne a duniya, kamar yadda Bature ya faɗa ce, tsari ne na mutane don mutane wanda mutane suka samar da shi. To mutanen nan al'umma, al'umma gabaki ɗaya. Amma yanzu muka duba a wannan fassarar ta dimokuraɗiyya a Najeriya, haka ne, mutane suna samar da dimokuraɗiyya, amma in sun samar da ita, tana zama tasu. An gani? Za a gyagije abin nan kamar yadda dai su honorable suka faɗa cewa sun sha wahala, sun yi menene. Wannan shine ɗan ƙoƙarin samar da dimokuraɗiyya. Amma in an samar da ita, shi kenan. Ku al'umma da kuka abin nan, kuka samar da wannan dimokuraɗiyyar, shi kenan ta fita daga hannunku sai abin da aka ga dama da. To wannan yana ɗaya daga cikin manufar wannan ƙungiya na lalle a dawo a juyo da martabar dimokuraɗiyya a bisa wannan doron cewa idan mun samar da dimokuraɗiyya, to wajibi ne ta zama kuma don cin moriyar gajiyar al'umma ne gaba ɗaya, ba waɗansu 'yan tsirari ba. Abin da yake faruwa, dimokuraɗiyya da aka kafa ta taho a kan turba kamar yadda ya kamata. Amma a hankali a hankali waɗansu 'yan jari hujja suka karɓe ta, suka mai da ita business. Yanzu business ake, duk wani harkar abu na siyasa to ya shiga hannun 'yan jari hujja, 'yan business, an mai da abun business. Za su zo su saka jarinsu, suka saka jari, Suka samu dama, shikenan, abin da su ci riba, ku kuma ba ruwanku. Kuma dama ita harkar business haka take. Wataƙila akwai ɗan business wanda suka san abu. To an ɗauke, an ƙwace dimokuraɗiyya ɗin, ta koma harkar business. Wanda kuma alhamdulillahi mu jama'a al'umma ɗin a cikin dabara da kamar yadda shi Excellency ya faɗa, tsoratarwa da kuma an faɗaitar da mutane, an sa mutane sun jigata, sun wahala. Saboda haka kana ji kana gani za a zo a riƙa yi maka abin da aka ga dama bayan da za ka. To idan ba mu tashi mun motsa mun ƙwaci kanmu a irin wannan yanayi ba, wallahi wata ran ma abun Allah ya kiyaye, abu halin da ake ciki yanzu sai dai illa masha Allah. Saboda haka yanayi ya zo wanda dole ne ƙungiya kamar irin wannan masu kishi, wanda suka masu kishin su tashi, maganar tsoro da maganar kwaɗayi da sauransu duk mu kawar da su. Idan muka duba a cikin harkar dimokuraɗiyya kamar yadda ya kamata, jam'iyyu da ake da su wanda su ne tushen ko kuma platform kamar yadda Bature yake faɗa na hawa matakin mulki. Jam'iyyun nan kuma kamata yi kamar yadda jam'iyyu na da suke kamar PRP da sauransu, suna da aƙida, suna da manufa. Kowace jam'iyya ta kafa kanta to tana da wata manufa ko waɗansu manufofi ko waɗansu aƙidu wanda ta keɓe kanta da su. Haka ma wannan jam'iyya, haka ma wannan jam'iyya. To amma yanzu jam'iyyun da muke da su, saboda Allah da Annabi, akwai irin wannan bambancin aƙidojin? Babu. Domin a mu duba mu gani, in kana cikin wannan jam'iyya yau, ka je wataƙila ba ka samu biyan buƙatar ka ba, sai ka tsalle ka koma cikin wannan. Ko? Daga can ɗin ma, can ma ka ga baka abun nan ba, sai ka tsalle ka sake dawowa nan. Ka gani? To saboda haka ba haka ya kamata, dimokuraɗiyya ba haka take ba. Amma mun sake mun bari al'amari ya zama haka. Ba inda abun nan kamar yadda za a America wanda suka muka aro wani abun daga wajensu, jam'iyyunsu guda biyu da suke da su masu ƙarfi, baka taɓa jin ɗan Democrat ya fita ya je ya shiga Republican ko ɗan Republican ya, saboda an gina su akan aƙida da sauransu. Kai kanka kana cikin wannan tsari na aƙida, ba za ka so ka je wani gurin da ba irin abun nan ɗin ka ba ne. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin gyaran da dole ana so dimokuraɗiyya ta zauna da gindinta, abubuwa a gyara. Kuma kamar yadda ake faɗa, wannan aiki ne namu. Kamar yawanci guraren da nake faɗa cewa mutane ko kuma 'yan uwa masu shekaru irin namu, kamar yadda ake faɗa cewa mun ga jiya kaza kaza kaza. Mun yi failing ɗin mutane gaskiya. Mun yi failing domin a cikin mu ɗin ne aka sami waɗanda suka fuzge dimokuraɗiyya ɗin kanta, suka mai da ita harkar business. To saboda haka muna jan hankalin matasa, matasa musamman a Kano. Allah ya yi mana da ni ma matashi ne a cikin abu. Alhamdulillah, Allah ya mana fikira, ya ba mu basira, ya ba mu hankali da abin tunani da sauransu. To ya kamata, wajibi ne mu dawo mu juyo hankalinmu, mu tsaya mu ƙwaci kanmu, mu gina kanmu abin da yake mafi alheri. A taƙaice wannan shi ne ɗan Shawarar da zan bamu, Allah Ubangiji kuma duk abin da muka shirya, Allah yana kallon zuciya, Allah yana kallo, kuma ya san da gaske muke, ya san da gaske muke, kuma zai taimaka mana. Kuma kamar yadda aka ce, idan abu ya faru akwai mataki guda uku ne ko wanda za ka iya canja da har ka canja, wanda in kuma da baki ne za ka yi, ka yi, in kuma da zuciya ne ka yi. Wanda wannan na zuciya ɗin, na zuciyan shi ne muke ta nasi, muke ta tambaye shi. To amma yanzu yanayi ya zo na za mu fito mu yi da bakin da ma hannunmu, insha Allah.
Alaikum. Salamu alaikum. Ba wani shago kuma ne? Salamu alaikum. Jama'a, abin da ke so, ni jawabi na gajere ne, amma sunansa ni da ku. Ni da ku. Da kuka ce? Ni da ku. To, abin da ke so ga muku shine, abin da ya sa na ce ni da ku, kowa ya faɗi abin da ya kamata ya faɗa kuma daidai ne. Amma magana yake yi ko dai kan jam'iyya ko kan shugabannin jam'iyya ko kuma wanda suke mulka. To, Bahaushe ya ce ɓera da sata menene? Ɓera da sata, ɓera da sata. To, bari ga muku irin da kuke da ita. Abin da ya sa na ce ni da ku, akwai 'yan kara kaina, 'yan sharrin nafasati, waɗanda ba su san ma me kansu kansu ba san me suke ba. Mutum ne ya kama rawar duwawu na ƙarya baya san cutar da shi zai. Burinsa kawai a ba shi gishiri ko sukari ko a ba shi yaji ya ɗanɗana ko ɗan wani maiko na kwana duk bai kai 7 ba, don wani ma ba zai wuce kwana 3 ba. Amma sai ka je yana cewa wallahi mu daidai a mutu. Yau mutuwa ta nawa? Ai kai mata ce ne. Wanda gaba ɗaya jinin jikinka bai wuce kwalba biyu ba. Da zazzaɓi ya kama ka sai ‘yan uwa sun taru saboda an riga an kashe ka. An kar ka sani ne ba kai ba. Makaranta mai kyau akwai an ga ciki? Tsakanin da Allah. Asibiti mai kyau da an ga ciki? Kasuwa irin supermarket ɗin nan babba akwai kai da matarka kuna ciki? Mahaukaciyar shaddar nan mai tsada kana ciki? A faɗa kake, ai ya kamata a ce kana ciki. Ba ka ciki? To da Allah, akwai wani abu, akwai wani magani mai tsada kuma mai wuyar sha. Abin da ya sanya wani mawaƙi ya yi wata waƙa ya ce matsoraci ne